Ne. Idan ɗan uwanka musulmi ne ka kashe shi bisa kuskure, bisa kuskure ka kashe shi, Allah ya kiyaye, to anan dole zaka biya, zaka yi biya diya kuma kai kafara. Zaka biya diya kuma sannan kai kafara. Diyarsa kuma shine zinare 1000, zinare 1000. In kai lissafin can da muka yi, kaga kuɗin yana da yawa an kada da shi naira. Kowane zinare ai mun ji akan 250,000 muka buga shi da nan ko? To 250,000 su dubu, ai kuɗin da yawa. Yawwa, to haka diyarsa kenan. Sannan na ya to kaji wani har ya buga miliyan 250 na naira shine diyar musulmi da aka kashe da kuskure ba da gangan ba. To idan wanda ka kashe din in ya zamana mace ce musulma, to ita kuma diyarta dala wannan dinare 500, rabin dubun, miliyan 250 kace ko? Ito he zama miliyan 125 shine diyar shi wancan na waccan matar musulma. To haka kuma idan Ahlul kitabi ne, ba yahude ko ba nasare, in ka kashe shi da kuskure, to anan shine yadda za a yi diyarsa shine rabin diyar musulmi. Kaga kenan zai zama naira ne miliyan 125. Mun gane ai. Sannan in matarsa ce, matar ba yahude ko ba nasare, ita kuma sai zama rabin namijin nata. Kaga 70 da nawa kenan zai zama? A 60 kai, zai zama 60 da wani abu, miliyan 60 da wani abu. To wannan addiya. Sannan in kuma ba majuse ne, to zai zama dinare, a dinare ɗin zai zama dinare 66 ne. In shi wannan wanda ya faɗan ba majusan, yamurin da ya kashe ɗin ba majuse ne, dinare 66 ne da wani ɗan canji. Sai ka yi wancan 250 ɗin su 66, shi ne zai baka diyar shi wannan inyamurin. To wannan addiya kenan. Sannan idan kuma aka dawo maganan kafara, sai malamai kasu kasu kashi kashi biyu, ina jin ba na manta ba. Sai suka ce akwai malaman da suka tafi yawa, idan misali shi wannan shi ɗayan da ya tsallako da ƴan uwansa duka kafirai ne, da ya tsallako ya zo garin musulmai, kuma a kuskure wani musulmi ya kashe shi, gashi in ya bari ne da ya tsallako ya musulunta, sai aka kashe shi bisa kuskure, tun da yanzu yana garinku amma ƴan wasu duk kuma kafirai ne misali, to shi wannan za ka yi masa kafara amma ba maganar biyan diya. Misali in ya zama na su a kafiran kafirai ne na yaƙi, amma in kafirai ne na amana, to za ka biya diyarsa yadda muka tsara ɗin nan. To inda aka ɗan maganganu shine maganar kafara. Maganar kafara na yin azumi, shin za ka yi azumin nan wata 2 a jere ko ba za ka yi ba? Shine sai wasu malamai suka ce za ka yi masa kafara tun da shi ma rai ne, nafsu ne, za ka yi masa kafara. Shi kuma Imamu Malik sai ce ba magana kafara, tun da Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, mu'minan Allah ya ce, shi ya dogara da wannan mu'minan muta'ammidan. To shi wannan ba mu'mini ne, saboda haka sai shi ba zancen kafara. So kuma sun tafi akan a'a, tunda nafsu aka kashe har aka kawo cikin fa in kana min qaumin aduwwin lakum huwa mu'minun kaza kaza ɗin nan, ya suka ce to kawai shi ma za a masa kafara shi. To shi yasa a malikiyar sai suka ce to mun ji tunda haka ne bari mu haɗa hancin abun ya zama biyu. Sai suka ce azumin yanzu ba wajibi bane, in ka ga dama ne zaka yi, sai zama mustahabbi. Ina karatun ya fita ai ko? Yawwa. To saboda haka shi wannan da ya kashe wannan inyamari da kuskure, a magana diya dai gashi an yi maganarta. In Allah sa ƴan uwansa inyamurai sun yafe ba damuwa, sun yafe diya, to shikenan da magana a kashe shi da mun bai taso ba. To sai a dawo ko magana kafara.
Mazhabin mu ta Malikiya dai ba magana kafara, amma suka ce mustahabbi ne in mutum zai yi. Saboda haka direba in ya ga zai ɗibi ladan mustahabbi to sai in ya ga kuma a waccan ɗaya ɓangaren zai hau ya zaman shi ma, to ba wani tuhuma a kan shi insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai mai tambaya ta gaba ta ce malam, ita ne mijin da ya sake ta tana da biki. Wannan sakin ya yiwu? In kuma ya yiwu, ya ita ta saki?
Tana cikin jinin biki aka sake ta, saki ya yiwu. Ko tana jinin haila, ko tana jinin biki, ko tana da ciki, inda aka afkar da saki, kawai saki ya yiwu, sai dai an yi sakin bidi'i, ba yi saki ne da sunna ta tsara ba, amma dai saki dai ya taso. Eh, wallahu a'lam. Inda magana tabbatar da saki ne, saki ya taso. Wallahu a'lam. Na ba za ta lissafa wannan na bikin a ciki ba. Eh, ba za ta lissafa shi a ciki ba. Haka in na hailan ne ma aka sake ta cikin jinin, to ba za ta lissafa da shi ba. Sai ta fita a wannan, sai ta lissafa na gaban ya zama tsarkin ta uku, salasata qur'in. Saboda wannan din ba qur'in ba sake ta bisa sunna ba, sakin na bid'a aka, amma kuma ya wallahu a'lam.
A sai wannan kuma take ta yi ko ta ɗauki ne azumin watan Ramadan. Bayan ta yi kuma sai jini ya zo mata a cikin wannan wata ɗin. To da ta gama wanka ta ce to ta tashi yi wa za ta tashi sabon niyya ne ko ba?
To misali ta ɗau azumi ne sai jini ya zo. To idan jini ya zo dai azumi ya kare. Ko ƙarfe 5 ne in jini ya zo mace da azumi, ƙarfe 5 na yana asar jini ya zo mata, kawai ta nemi abinci ta ci, kar ma ta ce wai za ta wuce da shi, wani azumin babu shi. Ta nemi abincin ta ci, in azumi ya wuce jinin ta ɗin ya ƙare, za ta ɗau azumin, to sai ta jaddada sabon niyya. Zani ya ɗauke, yake jaddada sabon niyya, kuma sai ki san cewa azumin kin sha na kwana kaza, dan da azumi ya wuce shikenan sai ki kira masu. In ki haka shikenan yayi. Wallahu a'lam. Akwai wanda suka ce ma kullum ya tayi niyya ita daga har karewar Ramadan. Wallahu a'lam.
Wannan kuma wata ba Allah ce tana tare da mijinta. Sai ta tambaye za ta je anguwa. Sai ce in kin fita a bakin auren ki. To kuma ba ta fita je anguwan ba, amma dai ta fita ta je gidansu. To sai kuma ta dawo daga ba. To ya matsayin wannan aure kenan?
To a nan akwai shubuha ta shigo ciki. Mana tunda ta tambayi unguwa ne, ko? Mu lura sosai fa. Ta tambayi zuwa unguwa sai ce ba za ki ji ba. Mun gane a kuma shirme da gajeren tunanin irin nashi sai ya ce in kin fita to akan saki kawai. To idan ta fita in dai zuwa can unguwar da suka yi magana a kai ne, to ta sau. To amma yanzu ta fita amma ba can ɗin ta je ba. Shi yasa da ce akwai shigowa a ciki. Ta fita ba can ɗin ta je ba, gidansu ta je. Gidansu ta je sai ta dawo. To yanzu a nan ta saku ko ba ta saku ba? Na? Na? Ta saku ko ba ta saku ba? To, ba ta saku ba? To, ga wani can yana cewa kuma ta saku ko? Ga wani can ya ce ta saku. Babu ne? Ta saku ko ta saku ba? Eh? Ba ta saku ba? To, shi yasa na ce akwai harshen damo a cikin abin, akwai harshen damo. Saboda shi aure ana duba shi ne, wani sai ɗan abu ne ƙyas sai ga ya ɓata shi, wani abu ne kana hango kamar zai ɓata shi kuma sai ga bai ɓata shi ba. To a nan inda misali ca ya ce mata akan fitan ne kawai, inda kika fita ko ina kika je, ko ina kika je kawai inda kika fita akan auren kikin saku, to in ta fita din ko dan kewayawa ta yi haka ta dawo, to ta saku. Amma tunda akwai akan abin da suka yi magana, akwai inda za ta yi shi ko bai yadda ta je wannan gurin ba. Mun gane ai. Saboda kila anguwar da za ta je akwai tsohon saurayinta a anguwar. Shi kuma bai yadda ta je wannan unguwar ba saboda yanayin zirga-zirga.
Ko ba haka ba? Shi mai kishi ne. Shi yasa ya ce in dai can din zaki je, to kawai kin fita akan sakin ki. To amma da ta fita ita je ta kewaya gidansu, ya ta kesa da iyayenta, sai ta dawo. To wata wanda mangwani na so ya tabbatar da saki. Saboda haka in dai anan ne za mu iya bashi uzuri, matarsa tana yawwa. Amma akan wancan din ne, to wannan kuma sakin zai iya tabbata. Amma mu kula irin wannan sharaɗin a daina sa shi. A daina sa mata irin wannan sharaɗin. Su tunaninsu gajere ne, ba ruwansu. Yanzu na za su ɓarar ma, ba ruwansu. Allah ya kiyaye, wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah. Karanta wannan ɗayan sai mai addu'a.
Wannan ya ce malamin hukuncin yin lido.
Yin me?
Lido.
Wannan tsohon yayi ne. Yanzu ana yin shi ne? Ana yin shi ko? To idan ana yin shi ne, shi lido zai iya zama ɗayan biyu ne ai. Imma ya zama wasa, imma ya zama caca. Eh? Ana yin na kuɗi ko? Yawa, to in na kuɗin ne ya zama, in an sa kuɗi ya zama caca. In ba a sa wani ju'uli a kai ba kuma, to zai zama la'ibu ne. To dukkansu kuma musulunci bai yarda da shi ba. Da wasan da cacan duk musulunci bai karɓe su ba. Yawwa, barin su ne shi yafi. Saboda haka in ana yin na kuɗi, wannan caca ne, haramun ne musulmi ya caca. Wasan kansa ma Allah bai yarda da shi ba. Saboda haka a bar shi, maimakon ka ɓata lokacinka a ludo, ka ɗauki takaraka ta Ƙur'ani ka yi, ko ka yi istighfari, salatu annabi, hailalan ka ya ishe ka. Wallahu a'lam. Yake nan? To alhamdulillah. Na tambayar na saki? Na. Na? Wai tambayar mace ce ta kawo namiji ne? Su biyu ne? Ba zai su biyu ba. Ba zai su biyu ba. Eh? Suna tambaya. To musa abin da shi ma da yake nufi ba. Yawa, su a junansu ba? Yawa, kuma sun ji aiko? Yawa, sako ya kai musa. Alhamdulillah. Istighfari 11, salatu annabi 11. Allahumma salli ala sayyidina. Ma da Fatiha jami'an, Allah ya amsa mana. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Aba malai cike da addu'a.
A kafin a ce addu'a.